Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da dawowa zauren Jita. A yau zauren ya yi baƙo na musamman wanda zan iya cewa muna bibiyan shi dukanmu. Na fara tsintar bidiyon shi a sashin TikTok, wanda tun daga sanda na fara kallon bidiyon nake bibiya. To Allah da ikonsa dai yau gashi ta connection daga nan zuwa nan, daga wancan, daga waya zuwa nan, Allah ya sa ya Malam Lawal ya zo zauren Jita. Malam, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Ina miƙo gaisuwa, mai gida.
Eh, an ce kai Bakatsine ne ko?
Na gaske. Ni ɗan Katsina ne.
Amma aikinka a ina ka fi?
Eh, ina yi Katsina, ina yi Abuja.
Menene aikinka a ina?
Aikin gini nake yi.
Gini ne. Birkila kenan ake cewa.
Birkila. Kuma ina jagorantar magina da dama a ƙasa da ni. Idan na samo aiki, to ina da wa'anda kuma ƙasa da ni suke.
Na gane.
Kuma suna da yawan gaske.
Ka san da ba birkila kake ba da kamar yadda duniya ta canza yanzu. Kai naturally, kamar yadda Allah ya bamu baiwar waƙa da wasu suka iya acting da wani ɗan bal da wani. Kai kuma stand up comedian za ka zama. Allah. Comedy za ka ke yi. Za a ke biyan kuɗi dubunnai a tare ana kallon ka. Inda a Turai kake kenan. Amma nan ɗin ma wataƙila nan gaba za ka zama stand up comedy.
Gito ai ko iya ma zuwa da ai ba ƙaramin nasara ta samu ba.
Comedian. So, da kai maganar nasarori sai na ji ya rayuwarka ta canza daga lokacin da ka fara hawa social media aka fara ɗora ka da kawo yanzu da na san jama'a da yawa suna bibiya kuma suna kallon abubuwan da kake, ya rayuwarka ta canza?
Eh, gaskiya hawa social media a lokacin da muka ma fara hawan, ni sanda ma aka fara hauda ni ban san an fara hauda ni ba.
Ana ma bidiyo ba kuma sani ba.
Duka ma har yanzu ba a yi wata 3 da fara ma bidiyon ba. Ka san dalili? 10 ga watan abin nan, goman ƙarshe na azumin watan Ramadana. Kawai na ce ni Abuja za ni saboda lokacin Katsina ta kulle ba aiki.
Ba aiki.
Na tafi Abuja. Muna ta aiki, muna ta aiki a kamfanin Lalus. Kamfanin wannan injiniya.
Na gane.
A'a, ran nan sai aka ban tone sayin bol na Lalus ɗin can saman tsauni. Za a matso da shi ƙasa. Muna cikin tone shi da yake doza ta yi shara. Wallahi muna cikin tone shi ga azumi sai ƙasa ta zabto mamu.
Kuna cikin ƙasa?
I, ta rihe mu. Sai dai kowane ta kama shi ana. Sai dai wani mai mashin excavator yana aiki wurin sai ya tausaya mu. Sai ya zo sai ya riƙa janye mamu ƙasar da ke jikinmu. Ya riƙa janye mamu. Sai ya hiddo mu muka zaro jikinmu. Sai ya zo kuma sayin bol ɗin sai ya zo ya riƙa tona har ya zare mamu shi.
Ya zare muku shi cikin sauƙi.
Yauwa, cikin sauƙi. Shine muka ɗauko shi muka kawo shi inda ake aje ƙarafa. To da muka aje shi nan wuraren, to ina ma injiniyoyin bayanin abin da ya faru. Ina cewa da Allah su yi ƙoƙari yau su sa kuɗin da aka daidaita, an daidaita 30,000. To shine ana wannan hira nake ba da labarin auren da na yi a baya na wata matata da na aura. Lokacin aurenta huɗu, ni ne na biyar.
Na biyar.
To ina ba da labarin da zuwan mu kotu da rishin mutuncin da aka yi da rigingimun da muka yi kotu da kuɗina da aka biya ni.
Aka yi maka.
Ashe shi wannan injiniyan ya kafa man kyamara, ni ban sani ba. Ai kawai yana posta wannan bidiyo sai ta je viral. Comment na zagi da na tsinuwa. Kai, na sha zagi a garinmu.
To me suke ce ma? Me laifin ka kai?
Wani ya ce abin da na yi za a koma man da shi. Ka san da yake labarin kawai na da ina ba da shi.
Datse shi ne. Eh.
To haƙiƙanin yadda labarin yake.
Yauwa, yanzu abin da zan so Malam Lawal, ba mu haƙiƙanin yadda labarin yake. Eh.
Lokacin na samu wata kwangila. Kawai ina kwance wata majalisa. Na gama shan hura, ana dama hura kusa da ita ina kwance. Sai na ji ana labarin wata jawara. Ai tana da jiki, tana da jiki mai kyau, tana da fasali gashi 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 kuma ta ɗan yi zaman Legas menene menene na. Ko da na ji kwatancen gidanta cikin labarin kawai sai na tafi gidansu. Kwana na 3 ina zuwa ba mu haɗu ba. Rigi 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 kawai neman aure ya tashi.
Da ka haɗu da ita ke?
I, da neman aurenta da auro ta ma ba a wuce sati 3 ba.
Gaba ɗaya.
Ina ciki kawai na samu wannan kwangila kawai sai aka yi ciniki. Dan ciniki aka yi da maɗaurin aurenta. To maɗaurin aurenta yana da ƙoƙarin haɗa mutane aure na kyauta.
To ni kuma da na je wurin shi an ce dole he na je na gaida shi. Duk in na je na durƙusa na gaida shi sai ya ta taso man da faɗa. Ya yi tunanin na je neman alfarma ne.
Ok, ko maula ka je mai.
Kawai sai da na taho sai wani ya gaya man tunanin da yake maula ka je wurin shi ya ma aure. Kawai sai na ce a ban lambar shi, aka ban, sai na kira shi na ce, "Alhajin Allah, ni fa abin da ke kawo ni wurinka ba fa neman wani abu nake ba, don ina da kuɗi, ina da rihin asiri. Aure ne aka ce man kai ne wanda za ka ɗaura shi. Dalili na kawai."
Kake zuwa guri.
I. Dandana ya ce, "To yanzu idan aka yi magana sadaki da komi za ka iya ba da?" Na ce, "Faɗi yanzu, turo akawun number." Ya ce, "Ba ka da manya?" Na ce, "A'a, ai ni manya na data da kuɗin da zan tura ma. Ba wani babba da zan turo, in dai ka san ni kawai ka san ni." Aka ce a'a, dole sai na turo manya. Da na tashi sai na je na samu wan shi, shi maɗaurin auren, sai na aika shi da kuɗin.
Gaba ɗaya.
Komi. Dukka komi da komi ni kuɗi na ba da.
Amma a lokacin baka da wata matan ne ko ƙari?
Ina da wata, bayan ita ma dama mun rabu da wata. Kai wani project ne mai zaman kanshi ɓangaren auratayya da na yi.
Eh, ɗaya ce dai. To gama mana da wannan.
Kuma duk Yauwa, to kaji. Sai na tura wanshi. Aka zo ringiɗi ringiɗi fa aka zo. Ka san jawara da kake gani, mai dubara in ya tashi auren jawara, ai ba ka zuwa kai mata lehe. A'a, ba ta kuɗi.
Kawai.
Kuɗi in ka ba ta ka ce ta yi saye sayen da za ta yi, ai ba yi za ta yi ba, za dai ta sayi abin da za ta saya ta kashe kuɗi. In aure ya ƙarko dama haka ake so. In aure ya tarwatse dama kuɗin da ka ba ta ta kashe abinka. Ba ka ganin ta cikin gari da wani turmin atamfa ka ce kai ka saye shi.
Kai ka saye shi, eh.
To kaji. Aka zo aure ya zo rigi-rigi aka fara. Aure tun kan wata 3 ya fara tangal-tangal. Kai he da wata dunƙule hannu ta sa mini skirt ta ce in ta buɗe.
To kai me kake tunani? An ce ta yi zaman Legas. Ta waye, idonta ya buɗe. To kai me ya burge ka da ka ji labarin ta?
Ba wani Ba an gaya man, an tare ni an gaya man, to ni in na ga abu ya mani.
Eh, ba wani shawara da aka
To duk wani ɗan tsurku ma bai tasiri kaina. Sai dai in bari a bari duniya ta gaya mani. To duk yawancin matsalolin da na samu akan auratayya na same su ne akan rashin bincike.
Eh, duniya ta gaya ma.
To ka ji magana ta gaskiya.
To da aka yi auren ai baka gama babu labari ba. To me matsalar da aka fara samu bayan wata 3?
Ka san shi mutum duk yadda yake na banza, to kuma yana da wasu halaye na gari. Na yi aure aƙalla zai kai biyar. Amma tsakani da Allah ban taɓa auren mace wadda ta iya sanwa irin ta ba.
Ta yi abinci.
La ilaha illallah Muhammadu. Bari in wuce kada kuma in kauce layi saboda bakin yana da surutun gaske. Tunda yanzu zan yi ta tafiya sai abin da Allah ya yi. To a ina ne ma ka tambaye ni dan na mance ma.
Da na ce an yi auren ana wata 3.
Eh, an yi. Eh.
Sai rikici ya ɓarke.
Ƙwarai ko. Matsalar da aka fara samu ta hita ce. Ni dai duk ba ma ni ba, duk namiji na gari majority in dai matar shi ta hita tana kai mangariba ko ta wuce mangariba, da wahala ka ga ba a wulaƙanta.
Za a samu matsala.
Mafi akasarin jawaru da ake samu. In dai ka ga mace ta kashe aurenta, in ka diba kaso 60 cikin 100 hita ta kashe auren nan. A tahi da wuri a ƙi dawowa da To wannan zuwa unguwa yana kashe ma matan Hausawa aure fiye da inda ba ka Da daddare ko?
Zuwa unguwa. Kuma ina yawan ganin su a daidaita a ƙafa da daddare, eh, ana dawowa.
To ai ke da aka ba dama da wuri kika hita, me ya kamata?
Da yara wasu a Sai ki
Tun la'asar ki kama hanyar gidanku. To amma sai ka ga mace har bayan isha'i. To daga nan na fara samun matsala aurena. Matsala wata ta girma tun da na ga ta fara kwala gado na san to aure ya zo ƙarshe. Akwai lokacin da na je na anso kwangila aka fara ban advance na miliyan 1.
Ah! Babban kwangila.
I, sai da na taho uwar gidan ba ta nan. Sai na taho da kuɗi cikin leda na matse su ga hamata. Har zan ba ta kuɗin. Sai na tuna fa wannan matar kuɗin da na auro ta ba su wuce 100,000 da wani abu ba. Kawai sai na zaro 2,000 cikin aljihuna na ce, "Je ki yo man cefane. Ki je ki yo cefane a yi abinci." Tana murna fagam fagam ta hita. Sai na naɗa kuɗina cikin wata kwat ɗita ta sanyi, sai na je can bayan kan gadonta sama. Ina kan gadon mace?
Eh, akwai wani ɗan baya haka.
To daga bayan kan gadonta sai na sake su. Saboda na tabbatar da cewa a ɗaki mace tana jimawa bata juya kan gadonta.
Tana jimawa, eh.
Wallahi radda na hiddo kuɗin.
Na ƙirga gabanta kawai sai ta kama kuka. Ashe da kuɗin wani ta gudo daga Legas ya ba ta ajiya 310,000. To kai ni yanzu ta gudu da miliyan 1 ai sai gidan yari.
A'a.
Direct za a yankan man FR daga kotu ba sai an tsaya tattauna ba.
Wai me za ta fara kuka da ta ga kana ƙidaya kuɗin?
Eh? Kukan da take yi ya aka yi ban ba ta kuɗin ba ta zalunce ni.
Ta ajiye. Eh.
Wallahi ban taɓa auren mace mai haɗarin wannan matai ba. Akwai ranar da ina kallo ta ɗora min wayar shokin ga ƙyaure.
Allah ka taɓa kai shocking ɗinka.
Eh. Na rantse da girman Allah.
Ko so take ta kashe ka ta ci gado.
Eh. Yo ai ba gadon mi za ta ci, sai dai ta ci tumunin ta kaba, ai ba ta haihu. Ai tun auren ma ana zuwa yin alluran nan wannan awon jinin na ce ai mata allura.
Eh.
A yi allura saboda a ga yanayin zama.
Eh.
Saboda kada a je a yi ta fama da rikici da ɗan laɓuɓun yaro ko ciki.
Gaskiya.
Aure fa ya zo ina tahiya Abuja. Aure ya ida tangali. Kawai sai ta ce tana zuwa muka yi wata waya da ita aka ɗan yi muhawara. Kawai sai ta haɗa kayanta sai ta tafi gidansu ta ce na sake ta. Sai ta gaya ma uwar gidan ita ma na sake ta.
Ka saki uwar gida?
Eh, uwar gida ta tafi gida. Aka kira ni daga gidansu. Na gode abin da kai man. Na ce mi aka yi? An ce ka saki wancan. Na ce ita da bakinta na gaya mata ta ce a'a. Da Allah ki ta dawo gida ni ban sake ta ba. Inna su waccan matai ta kira ni na ce ni ban sake ta ba. Ashe Jibiya ta tai ta kama sana'arta.
Kawai.
Na gama idan ba na kai wata ɗaya Abuja.
Kana aiki.
Eh, ban ma san inda take ba. Sai da na dawo Katsina sai na kira ta. Da na kira ta sai na ce mata abin da nake so da ke, ki je ki samo cikin shege ki zo ni zan mai suna ki koma.
Kawai ka gaya mata.
Eh. Aka zo fa aure ya ƙi sulhu. Maɗaurin auren ya zo ya ce shi shawarar da yake ban in sake ta. Duk wata hanya wadda za ta cancanta a saki mace wannan yarinya ta cika ta. Na ce wallahi wasan yanzu aka fara shi.
Dama shi auren ba wurin iyayenta ka auro ta ba.
Ka gane uwarta da ubanta dama ba tare suke ba.
Ok, sun rabu.
Sun rabu kowa ma da gari.
Da ka je neman gun auren ga me akwai wanda ake kiransu masu ba da auren nan, me ake kiransu, auren gata ko me?
Kai, auren duka na gayya soɗi ne aka yi. Da na je neman auren wurin mamarta sai ta ce in je wurin mai auren yatta. Ai shi ya ɗaura auren da yake wani mai ɗan hali ne haka. To shi ne da ya sulhu ya ce shawarar da yake ban in sake ta, na ce a'a. Allah ya haramta wannan. Hushi ake yi da shi. Sai ya ce mani to zai bani wata in rabu da ita. Na ce ai wallahi ai ban ga ruwa ba ban kama shukka, wallahi ba ni sakin matata ka ban wata sai na tabbatar.
Waccan ɗin ta shigo.
Aka ban lamba wata. Na je tambayar kuɗin bala'i gare ta ta ma hi waccan matsala. Na ce gaskiya ni ba ta yi man ba. Na dawo kuma suka sake haɗa ni da wata mutumniyar kirki ce, 'yar gidan mutanen kirki.
To kai me yasa ka damu sai ka yi aure, ba kana da mata ba?
A'a, ai ita shi mutum in dai yana da mace biyu ya samu matsala da ɗaya ba radda zai samu kwancin hankali sai ya maido ta.
Eh, in ya saba.
In dai ka taɓa yin mace biyu ka rabu da ɗaya to burin ka har gobe a ce yau.
Ka maye gurbin ɗayan ɗin.
To ai kau shi ne.
Aka baka number wata kuma.
Eh, na je 'yan mutanen kirki ce. Wallahi wani lemuna da aka haɗa man da wani cincin da miye. Kaf da na je komi sai da na cinye shi ban rage komi ba wai don kunya. Ba wata kunya da na sa na cinye su. Wani kafet da aka ban na zanna.
Aka ajiye ma.
Eh. Wallahi dai matsalar da aka samu ni ban san 'yar tsololuwa na hi son mai ƙiba. Ai kau na zo na gaya musu yarinya fa ta yi kuma mutumniyar kirki ce amma tsololuwa ce.
Ba ta da ƙiba.
Kuma ban san tsololuwa.
Ba sai ta yi ƙiba a gidanka ba.
Mutumin nan da ya ci Alƙur'an wannan ba ta ƙiba a gidana sai dai keken mata. Da ya zo kawai da na gaya mai haka da ya yi shiru ya ce Lawal tashi ka ban wuri. Ce to sai an jima. Har yau ba mu ƙara haɗuwa ba.
Kuma ka cinye mai abu.
Eh.
Ka cinye musu abu. Ita kuma ta so ka.
Eh.
Tun daga ga tarbar da ta yi ma.
Ai kau fa daɗa. Aka zo fa daɗa aka dasa wannan rigima. Innarsu ita ta tahi da ta dawo sai muka tai sai na ba ta shawara. Kamata yayi wannan rigimar in kina son sulhunta ki kai ƙara kotu. Ai kau sai ga sammaci. Da ta yanko sammaci tun da dama ta haɗu da ni bata san sunan babanmu ba. Tun da na ji ta kira ni tana tambaya ta wai Dama haka nan na aure ka ma ban san ko sunan babanku ba. Na ce kuma ba ki sani yau. Wallahi tun da dai har muka yi wata 7 ba ki san sunan babanmu ba. Wallahi ba ki sani. Sai dai aka rubuta Lawal Asia Kuka.
Kawai aka kai ka kotu.
Eh, aka je fa aka zanna shari'a. Alƙali ya tambaye ni ya ce ni abin da sammaci ya zo mani cewa tana neman kotu ta raba aurenmu da ita. Da aka zo gaban alƙali sai take nuna cewa na sake ta wata 3 baya. Shine sai na tambayi alƙali na ce Allah shi gafarta malam. Ni abin da nake so in yi tambaya akan wane kes za mu yi shari'a da ita. Saboda ni dai abin da sammaci ya nuna man kotu za ana neman kotu ta raba aurena da ita. Kuma yanzu ta ce na sake ta. Dan in san akan abin da Sai alƙali ya tambaye ta sai ta ce to tana so kotu ta raba aurenmu da ita.
Akan abin da za a yi.
Sai alƙali ya ce bisa ga wane dalili? Sai ta ce ai ina zarginta tana zuwa wani gidan maza nan cikin unguwarmu. Sai na ce ma, sai alƙali ya juyo ya ce ma haka? Na ce a'a, ni ban ma san akwai gidan maza a unguwarmu ba. Kuma tsakaninki da Allah ni ko wayarki ma ina latsawa bare ma in zarge ki. Na taɓa maki wata alama ko wata kala ta zargi?
Ta zargi.
Sai ta yi shiru. Sai alƙali ya juyo ya tambaye ta ya ce ke ya taɓa maki wata lamba ko alama ta zargi? Ta ce a'a. Ya taɓa barin ki da yunwa? Ta ce a'a. Bugu ko zagin iyaye? Ta ce a'a.
Duk babu.
Kawai sai alƙali ya kalle ta ce ke auren ki nawa? Sai ta ce shi ne na biyar. Ai ni daga nan na yi winning.
Eh. Amma kai ka san auren ta biyar lokacin duk an gaya maka, duk an baka labari.
Na sani. Na to ai ni abin da na ba raina ta mani. Ni kawai na aure ta ƙila ta canza.
Eh, wataƙila kai za ka zama daban ka canza.
Haba, ai bai yiwuwa a auri namiji huɗu a ce duk na banza ne.
Gaskiya.
Ai bai yiwuwa.
Ba a yiwuwa a ce laifin duk na mazan ne.
Ni ma dai ai jarabar ƙadangare ce ta kai ni.
Kai ma da naka maza.
Aka zo aka buga shari'a kotu ya ba alƙali ya ba ta rashin gaskiya. Kuma ya ce a yanko ma da ubanta sammaci da maɗaurin aurenta saboda ai ba dalilin da zai ɗaura mata aure ga ubanta raye kuma dan yana auren yarta. Shi ne sai ta ce ai ko an ma kai masu sammaci ba su zowa. Sai na ce akwai dalili. Sai ya ce wane dalili ne? Na ce ai sun zanna sulhu da ita sun gane ba ta da gaskiya. Sun ce ko ta bi ni ta tafi gidan mijinta ko kuma ta tafi ba ruwansu da ita. Shi ne ta zo kotu kuma ba ta san cewa kotu nan adalci gare ta ba. Sai ga ya fa aka ce a je sati mai zuwa a kawo mata sammaci. Shi ne sai ta zo tana kuka gabana na ce ni da kuɗina kika biya ni duk da ba a zo haka. Ta ce wallahi da ta san kuɗina za ta biya ni da ba a yi haka ba. Na ce to a biya ni.
Kai dama kuɗinka ne za a biya ka ka auri wata.
Ai ba yadda za a yi kin wata ɗaya ba ki gidana na haƙura ban sake ki ba kuma mu dawo gaba da gaba ba ki biya ni kuɗina ba. Sai ga na koma wurin alƙali a can ba kawai na ce na yarda zan sake ta.
A kotun dai aka yi wannan kes.
Eh, har wani abun mamaki ne a kotun ya ba kowa al'ajabi. Na ce to ai ni ai auren ma cuta ta aka yi. Saboda akwai wasu abubuwa da ya kamata a ce an gaya mani kan in aure ta. Sai da na je na aure ta hilin Allah na gansu. Aka ce alƙali ya ce me? Na ce ke kin gaya man nonon kina da sakiya? Ai nonon ta ma sakiya gare. Alƙali yayi dariya, yayi dariya. Ya ce kai, wannan shari'a ta can ba ce. Na ce a iya magana kenan dama.
Kai shi ne matsalar ka?
Eh to ai bata gaya man ba.
To kai baka lura ba?
Ya za a yi lura cikin dare nake zuwa zance.
Baka taɓa ganin ta da rana ba?
Kuma ni ban je zance sau huɗu wurin ta ba.
Baka je sau huɗu ba. Kawai dai kai Allah Allah kake a ɗaura auren.
Eh. To ai ni ina ma samun kwangila ma na bar garin.
Eh, ana ce ana magana auren.
Sai dai aka ɗaura auren ma ko ɗaurin auren ban je ba. Da ɗan haije da ya kwaso ƴan komatsanta aka zo aka aje. To wallahi ka ci.
To mu koma mun ji labarin wannan auren, labarin naka da yawa. Mu koma gwagwarmaya ta rayuwa.
Akwai labarai da yawa.
Ka san shi abin da na lura da shi, abin da mutane ba su gane ba. Ilimi iri-iri ne. Kai yanzu kana da ilimi na rayuwa.
Gaskiya. Eh, na fahimci da dama.
Wanda an shiga nan, an shiga nan ko ba kai boko ba.
Gaskiya.
Kana da ilimi na rayuwa wanda in shawara ce wani zai tambaya da ya tambayi ɗan boko wanda ya tambaye ka musamman ta gwagwarmayar rayuwa.
Na Wallahi ta zai in Allah ya yarda.
Ba mu tarihin gwagwarmayar rayuwa me da ka tashi a tun kana ɗan ƙaramin ka, ka yi makarantar boko ko ina an kai ka ne ka gudu ko ba ka yi ba gaba ɗaya?
Ni makaranta dama da tagalniya na fara ta. Na farko dai da na fara firamare, tun wurin a aika mu kai yaro irin reno da malamai ke ba da. To tun nan ma dai in mun taima an ba da abinci mu tai da shi, sai mu ga ai abincin gidan malamai daɗi gare. Sai mun ɗan ci mun je da yake mu girgiza roba mu kai gida. To tun nan muka fara wannan rikici har aka riƙa mamu assembly ana ba mu kashin ciya. Akwai ma ranar da sai da aka sa ni ofishin principal wai headmaster. Na yi wannan abun nan ɗin ni ban da littafin gudan wanda ke da wayan nan wanda ake duƙar da kai ƙasa.
Wanne?
Wallahi headmaster nan na hita na ebi alli.
Ka gudu?
A'a. Ya zo ya ce, "Haba shege, ka ebi alli na gan ka ai." Ya caje ni sai da ya zane ni sannan.
Allin me kake da shi?
Haka nan kawai.
Kwasa kawai kuke?
Eh, haka nan kawai mu je mu yi ta rubuce rubucen iska. Ai tun ina firamare aka fara kama ni, 'yan sanda suka kama ni. Saboda bala'in ƙiriniya.
Amma ka gama firamare?
Na gama firamare na tafi junior. Nan ma junior section irin ruwan da na keto. Akwai ranar da laifi ɗaya na dukkan department ɗin mu sai da aka zane shi, in na faɗe shi nan ya ƙazanta.
Allah.
Dole in ƙetare laifin nan. Muka dawo kuma senior section, shi ma dai nan yau aje gobe ba a zuwa, yau aje aka buɗe man littafi har ya kai littafin yau in na shiga gaban principal, in na lura da yana aiki sai in yi signing ɗin yau da gobe.
Oh, dan kar ka zo gobe, eh.
In na yi signing, ka ga ai shi signing in ka tashi za ka yi na safe ka zo ya gan ka.
Na ranar za ka yi.
Kuma ka je gab da tashi sai ka yi. To idan na tashi yin signing na yi na safe zai ga lahiya lau. To in na tashi yin na yamma sai in yi na gobe da safe da yamma shi kenan.
Gaba ɗaya baya ganewa.
Sai da ya gane. Yana cewa mu ga littafin, ina zuwa gaban shi ina tilla mai na daka da gu. Kai har muka yi kandi ba mu haɗu da shi gwa da gwa ba.
To da ka gama.
Kuma aka zo makarantar ma aka faɗi. Aka ce in canza, na ce a'a. Ilimin wannan zamanin ai ɗan talaka dai bai yin shi a bashi aikin da zai rufa mai asiri, sai dai kawai ya samu sauƙi. To ai yanzu misali a ilimi na wannan zamanin na Najeriya, ƙalubalen da ke tare da shi tun daga farko na malaman. Gaskiya in aka ce ma malaman makaranta ba su yi, ba a yi masa adalci ba.
Suna ƙoƙari.
Suna ƙoƙari. Abin da ya kamata a yi shine a duba yaya aka gino su karan kansu malaman makarantai.
Malaman ma.
Malami ne za ka tashi tun kana ƙasa yana kula da tarbiyyarka kana firamare, yana bakin ƙoƙarin shi. Wallahi ka taso ka gama university ka kama sana'a ka zo ka hi shi ka taimake shi.
Wallahi haka ne.
Ka san me matsala? Gwamnati ta maida su banza. Ba ta taimakon su. Malami ne zai shekara 35 yana aiki amma, amma idan ya zo zai aurar da ɗiyar shi sai ya yi kamar ya saida gidan shi, wani ma sai ya saida.
Yana koyarwa. To ka ga yaushe ya samu, yaushe sai ya samu nutsuwar koyar da yara.
Tsakani da Allah nan wurin gwamnati ba ta kyauta ba. Kuma ba ta yi ma malaman makaranta adalci, musamman na ƙasa ƙasan nan sosai. Ka ga malamin firamare kamar tsawa ta faɗa mai kamar ya kama da wuta, kuma wai a ce yana cikin gwamnati. Kai wallahi malamin firamare da ka gan shi da sabon mashin to bashi aka bashi zai je ya saida ya ci abinci da shi.
Allah.
To don girman Allah ina amfanin wannan rayuwar? Ilimi in aka ce ya taɓarɓare, kada a ga laifin kowa, a ga laifin gwamnati ta taɓarɓarar da shi. Saboda ba a gino malaman ba yadda ya kamata.
Ba a gina su ba.
Malami kullum cikin bala'in garin kilo yake. Kaga ina.
To Allah ya sa gwamnatin suna jin ka za su gyara.
Amin. In ta ji ta gyara ta kyauta. In ba ta gyara.
Amma ka san in aka gyara shine masu tasowa za su samu ilimi tunda dai ka ga yanda aka yi karatun.
To ka gani.
Yanzu kai kana jin Turanci sosai da kai karatun?
Ina dai tsintsinta a Abuja.
A Abuja.
Ta yaya za in ji Turanci, malaman namu ma wasu ya aka taho.
Su ma ba Turanci suke.
Garga garga ake tahiya.
Sai da ka je Abuja ka ɗan fara
Na ɗan fara tsintsinta har yanzu gura-guri. Tunda yanzu misali bari in baka misali kaɗan daga cikin illar rashin jin Turanci. Har abada ban mance abin alherin da Sharfaddin Bature ya yi min.
Gaskiya.
Shi ne ya kafa man tarihin da nan baya a rayuwata ba wanda ya kafa man irin shi.
Gaskiya ne.
Tun da na taho ina faɗi tashi ba a samu wanda ya yi man abin da ya yi man ba.
Menene ma?
Shi ne ya kai mu restaurant ɗin da a duniya ba mu taɓa shigar ta ba.
Na gan ka a bidiyo.
Muka ci abincin da kamar a maholki. Kamar ba kawai ba kamar ba a raye muke ba.
Kama aljanna.
I, wallahi ina gaya ma 147,000 da wani abu a zama ɗaya.
Na rantse da Allah, duk wanda ya sai ma irin wannan abincin a duniya ba abin da bai iya ma, sai dai in dama ba ta samu ba.
Gaskiya.
Kuma ya biya man tiket ɗin jirgi. Ban taɓa shiga jirgi ba.
Waya ne mai da na ga bidiyon na ce to.
Tsaya ka ji, ya biya man tiket ɗin jirgi. Kaɗan daga cikin illar rashin jin Turanci. Kuma matsalar ta gwamnatin mu ce. Wallahi ashe cikin jirgi ana cewa a kashe waya ko a sata jirgi. Ni kuma ban sani ba. Na rantse da Allah, ni he da jirgi ya fara faɗawa da gudun nan zai tashi kawai aka kira ni ta waya na ɗauka. To ka san mutane a rayuwa akwai wa'anda za ka gansu a ido za ku gaisa amma ba mutanen arziki ba ne, bala'i kawai suke so mutum ya haye. Saboda su ba su san ni ba. Kawai suna ganin wannan me ya kamata in suka lura sun san cewa da sun ga yanayi na ma ba ni na biya jirgin ba. Tunda na hidda kamata daga cikin jirgin, ni kaɗai na hita kama. Kira suke da an hita ai arresting ɗina. An turo ni in tada jirgin sama. Ka san shi maciyaci fa. Wallahi ko raƙumi ya hau sai ƙafar shi ta ja ƙasa saboda tsaye a jinin shi take. Abin da suke so ni in yi wata magana su kama hujja.
Su kama hujja da kai. Sai ka ƙi cewa komai.
Sai na yi masu ƙiri-ƙiri na yi damo.
Turanci ake ta yi a jirgin?
Eh, suka zo masu yawo suna ɗan raba wannan ɗan fanken banzai cikin jirgi. Suka yi turanci, suka yi turanci, na ce ai ni dai in dai da Hausa za a yi min magana sai na hita da yardar Allah. Ashe ma masu raba kek ɗin ma mutane na ne.
Sun san.
Ko da aka zo sai aka ce ai ya kamata a ce an hau jirgin nan da Maltina a baka. Na ce ah, ikon Allah, kaga Allah kai. Mutanen nan suka yi ta kallo na. Muka hita. Wallahi sunan gurinsu a wulaƙanta ni ai arresting ɗina.
Su ƴan uwanka passengers ne kenan.
Eh, ƴan uwana fasinja ne. Wallahi irin ɗimbin mutanen da suka tare ni garin Kano, kai garin Kano ƙarshe ce.
Ƙarshe.
Kai!
Ai ka ce wanda ya yawon duniya bai fara da Kano ba.
Garin da ba Kano ba dajin Allah.
Wanda ya yawon duniya bai fara da Kano ba.
Bakane ne zai zo ya taimake ka daga baka har zuci. Wallahi na saurara ma Kano. Dole wasu garuruwan sai sun jira. Amma Kano iyaka ce. Kano wani kahi ne na Allah wanda duk duniya ba mai iya gane shi sai dai Allah.
Gaskiya ne.
Ka ga yadda na gano garin Kano daga saman jirgi, la ilaha illallah.
Allah. Da za ka sauka.
Kai, la ilaha illallah. Ai in ka cire Makka da Madina to sai kuma garin Kano.
Gaskiya ne.
Kano hanyar Makka.
Gaskiya.
Garin da ba Kano ba dajin Allah. Tsakanina da Allah na ji daɗin karar da aka yi mani. To ai da aka ci ni airport ɗin ma ni na zaci cewa jirgin ya tsaya huta ya wuce ne. Ai ban iya biyan tiket ɗin jirgi in dai ba na Saudiya ba. Wai shu wai an ci kuɗin mu.
An ci kuɗin ku bai minti 45 ne.
Yo 38 ma yayi wannan.
Allah.
Ai kawai ga ni airport ɗin tun da aka ɗaga da jirgi ni ƙwalwa ta ko motsa ta yi. Ko ya aka yi da ita ni dai inda na hito daga jirgi. To tsakani da Allah wani honorable wani ni ko garkuwan kusa da ni ko ɗan ina ne wani honorable ne. Wallahi shi ya ɗauko ni, ni dai ban iya hita daga filin jirgin Kano saboda ban san ta inda zan hita.
Baka san ta inda aka fita ba. Eh. Kai kaɗai ne kuma.
Ya hito da ni. Ni kaɗai ne. Na rantse Allah ya hito da ni gate. Na ce ban san ko ina ba. Ya dai ya kawo ni ya ce ka sani, na ce a'a. Ka wallahi da ya haɗa ni da mai adaidaita sahu ya kawo ni har inda zan kwana. Wannan mutum mutumin arziki, mutumin kirki.
Allah sarki.
To ka ji gaskiya yadda abu ya faru.
To ka ga shi wannan illar jin rashin jin turancin shi yasa baka kashe waya ba.
To dama ba a gino ni da jin turancin ba tun daga ƙasa.
Amma ba mu koma labarin jirgin nan. Kaga jirgin sama ikon Allah ne, tafiyar da za ka yi wurin awa 5 ko 6 a cikin minti 38 ka yi shi.
Ga ikon Allah kawai. Na ga Eh, amma dai dandanan wai an shanye wannan kuɗi. Shuu.
Wurin ɗari 200.
209. Yo ko budurwa ka biya sadakinta 200,000 ai ba ɗaya gidan talaka ba ce.
Kai lissafin ka kenan.
Tsakanina da ni a nawa tunanin. To ai kamar kawai dai abin da muke faɗakar da mutanen nan masu kamfanonuwan jirgin nan su zama na cewa suna da cika alkawari.
Gaskiya ne.
Babban matsalar da na hanga a airport, na ga matsala ƙarara ta rashin alkawari kuma tana taɓa zukatan masu
Zirga-zirga da jirage.
Zirga-zirga. Gaskiya. Saboda tare muka hito da wasu abokaina za su zo jihar Kano.
Ƙarfe nawa kuka je?
Na ce ai ni dandanan ma za ku gani Kano zan sallar Juma'a. Wallahi suka hawo mota, he da suka jira mota ta cika suka nuho Kano ga gosulo. Idan ba he da suka riga ni Kano har suka yi bacci. Ni da jirginmu zai tashi ƙarfe 11:25 Bai tashi ba sai ƙarfe 8:10.
Na yamma. Na safe. Na dare.
To nan wurin gyara ne ya kamata a gyara. Suna ƙoƙari, amma nan wurin suna da buƙatar gyara. Idan babu abu tun da farko, kar ku sa mai lokaci.
Ah, shi wannan ce mishi suke delay, sun yi delaying jirgin kenan.
To ban sani ba.
Kuma shi ƙa'ida in dai kana tafiye-tafiye aka yi ma delay ya wuce awa 1 ma 2, sai an biya ka wasu kuɗi.
To mu ba awa 1 ba, wuni guda muka.
Haka sun saba.
Sallar Juma'a ma saman bene muka yi.
In kana in ka Ka saba tafiya, haka jiragen mu suke na nan Najeriya.
Daban-daban. Yanayin halayyar ɗan Najeriya, yanayin halayyar jiragen
Ba tabbas. Shi jirgin in kana so ka je akan lokaci, to ka bi jirgin safe na farko daga 7, 7:30, wanda zai tashi a Kano. To wannan dama baya da
Ai ni yanzu nan wannan bayanin ba na amfana da komi a kan shi, ka san me?
Ha.
To an dai yi ma talauci barazana kuma ya tsorata.
Eh, gaskiya.
Amma samun lokacin kuma da za a ƙara hawan jirgi ai wani al'amari ne na Allah, sai an ga abin da ya
Insha Allah sai in za ka je Saudiya. Ka taɓa zuwa?
Allahu akbar.
Eh.
La haula wala quwwata. Yau ina na taɓa zuwa Saudiya? Kyakyasa.
Za ka je insha Allah.
Yo ai ni ƙila in na fara ɗawafin nan ba zan gaji ba. Zagayen nan da ake ba zan dakata ba. In gaya ma magana ta gaskiya.
Eh. To Allah ya tabbatar mana.
To amin summa amin.
Amma ka yi magana mai ta hankali a lokacin da a baya da kake cewa gwamnati ta duba malamai. Kana ganin wane abubuwa ne suka fi ci, bari in gama tambayar, suka fi ci ma tuwo a ƙwarya wanda gwamnati in ta duba talaka zai samu sa'ida, zai samu sauƙi?
Allah na gode.
Tunda kai wakilin talakawa ne zan iya ce.
Tsakani da Allah i, saboda muna yin tahiyan matasa. Har yau abin da nake ƙara kira ga gwamnati. Zan fara da gwamnatin jihar Katsina tamu. A taimaka a saurare mu. Maganar matsalar tsaro. Tsakani da Allah gwamnatin jihar Katsina nan wurin ina ganin rauninta. Magana ta gaskiya. Ina da dalilai na da hujjojina.
To menene su?
Abin da ke da kwai, duk yadda ake cikin matsalar tsaro, har yau ba a taɓa samun wata runwa ta zaɓe ba wadda ba a yi shi ba. Kaga akwai hanyar da za a Gaskiya ana zaɓe duk inda ba ka tunani.
Har cikin ƙauyuka inda mazaɓa take mazaɓu suke.
Na ɗaya kenan. Na biyu, bari in baka wani misali wanda za ka fahimce ni. Abu ne aka yi wanda za a cuta mamu kuma an cuta mamu a kan shiga da hicin hitowa da abinci wanda za mu ci mu samu sauƙi. Da gwamnati ta sa shi gaba sai da ta daƙile wannan abu wanda kuma yana cuta ma talaka. Talaka ya dangana ya haƙura. Tunda har gwamnati ta dakatar da wa'in matsalai, ai magance matsalar tsaro a jihar Katsina ai wani abu ne wanda mai sauƙi ne ga gwamnati dai in bata sa kanta ba. Ka diba irin bala'in binciken da ake yi in ka taho daga kudu daga cikin mota, yadda drugs ke ƙoƙari wurin binciken ƙwayoyi.
Binciken.
Me ya hana a riƙa yin wannan ƙoƙarin a ɓangaren ɓarayi?
Gaskiya ne.
Wannan fa magana ce wadda ya kamata a duba. Akwai hanyoyin magance matsalar tsaro. Kullum Ɗandume, yankin Ɗandume sai an shiga, an kashe mutane, an kwashe masu dukiyoyinsu.
Kullum.
Yana da kyau a ce gwamnati ta kalli mutanen wurin nan.
Gaskiya ne.
Ko jiya fa ina gaya ma abubuwan da ke faruwa sun ƙazanta a jihar Katsina. Tsakani da Allah. Gwamna yana ƙoƙari. Amma dai ka san ɗan adam ajizi ne, dole a same shi da rauni. To nan wurin yana da buƙatar fa ƙara ƙaimi. Ya kamata ya juya al'amuran shi ya kalli matsalar tsaro. Hanyoyin magance su suna da yawa.
Amma kana ganin wannan ba iya ta gwamnan jiha ba ne wannan, ai ta ƙasa.
Duka na ƙasa ma ne. Ai bai kamata ma a ce iya gwamna za a yi maganan nan ba, duka ƙasa ce. Gaskiya wannan matsala ya kamata a tashi tsaye kanta. Hanyoyin magance su fa yawa gare su.
Kai a tunaninka wanne hanyoyi za a bi?
Ha, yau ni in za a zanta da ni ai hanyoyin magance matsalar tsaro suna da dama. Saboda duk inda ɓarayin nan na daji suke, mazanna wurin sun san location ɗin wurin. In aka zauna da mutanen garin kuma za a yi zama na sirri. Amma yanzu misali gwamnati za ta yaƙi bandit amma sai ta sanar, ta haɗi lokaci.
Ka ga
To shi bandit tuwo ne cikin kanshi da zai zanna?
Bai zama.
Dan girman ai duk abin da ya koro ya kora sai ya yi gaba da su ya canza wuri. To ka gani yana da kyau a ce.
Amma ana yi ta yanzu ka ga musamman hanyar Abuja Kaduna da ba ma iya binta. Na san Yanzu an samu sauƙi har ana iya tafiya.
Yanzu an samu sauƙi. An samu sauƙi nan ɓangaren. Amma dai mu dai ɓangaren mu tsakani da Allah yankin Ɗandume abin ya ƙazamta.
Amma Katsina
Ya kamata a duba.
To Allah ya sa gwamnatin tana jin ka kuma za su duba.
Magana ta gaskiya.
Amma ka yi magana kai kana da idea ta yanda za a bi A magance tsaro.
Ƙwarai.
Shine a shiga mutanen da suke zama a ƙauyukan nan a haɗa kai da su cikin sirri.
Ƙwarai kuwa.
Maybe za a biya. Saboda in aka bi shi a bayyane, wataƙila sai a dawo su kuma ya zama musu matsala.
Wannan gaskiya ne. Ina ai Mutane ma ba ma duka ba za a zauna da su. Mutanen garin sai ma an turo jami'an farin kaya sun kula da wa'anda aka fi yadda da su na gari. Ai ba barkatai za a zo a zanna da su ba. A'a, ai munafuki ɗaya na iya ɓata aikin. Ka fahimta? Dole abun ba kowa ba ne, sai an yi abun na sirri. Abun tsari ne za a biyo, character ce mai zaman kanta.
Aikin intelligent ne.
Yawwa, to kaji gaskiya.
Shi yasa muke da su DSS da sauransu.
To wannan kaji aikin.
To mu koma na gwagwarmayar rayuwa, Lawali, kafin mu gama.
Eh.
Yanda aka sha fama. Ka yi gadi, na ji akwai labaran da ka ce ka yi gadi, ka yi birkila.
Wallahi. Tun da na taso rayuwata ta gwagwarmaya ce kawai. Kuma abin da na daɗe ina roƙon Allah, Allah ya amsa dan ina ganin haske.
Yanzu.
Dalili shine tun da na taso da gwagwarmaya ta, abin da nake so ya kasance akwai wasu mutane wa'anda nake ganin cewa suna a ƙarƙashina, wa'anda nake taimako. To kuma Allah ya amsa mani.
Kana da su yanzu da yawa.
Wannan gaskiya ne. Saboda yanzu ƙasa ba labari ba, ko maraya wanda ke ƙarƙashina ina da tara. Takarda ga ta nan, ina ga na baro ta cikin jaka da zan taho nan Kano, list na takalma kowane da lambar shi aka ban. In mun gama zan je in sassaye su.
Wanda ka yi wa mutane.
Banda abayu wanda in na je Green House can zan ɗinka su. To ina jin daɗin yau in samo kuɗi in ga ina taimakon marayu.
Mutane.
Kuma ina a kai, kuma ina tahiya haka. Kuma wannan kuɗin da nake ɗan samu na mutane da ake ɗan taimako na da su, gaba ɗaya yawanci a wannan abun nake tahiya. Saboda abin da ni nake samu tsakani da Allah ina ci da iyalaina a wadace da duk hidimarsu ba su takura ba.
Yanzu matanka biyu ne ko ɗaya?
Matana uku.
Ukun ne?
Eh.
Kai dai ba ka zauna da ɗaya ba.
To ai abin da ke da kwai ita hidimar gida, duk yadda ka ɗauke ta fa haka za ka bi da ita.
Haka. Yanda ka tsara ta.
In ka ɗauke ta, in na zanna da mace ɗaya, in ban yi biyu ba, in na yi biyu wuya zan sha. To kan ma ka yi tunda baka ban ma Allah tsarin shi ba.
Gaskiya ne.
Dan in kai za ka sha wahala. Ni yanzu ka ga in ba na ce ma matata uku ba, in ka gani sai ka ce biyu gara. Samun dai matashi wanda ya hi ni kwancin hankali ina da mace uku. To ban ce babu ba, amma dai za a duba. Saboda ni dai da na kwanta ma bacci nake yi, ba ni da wani tunani wanda ke matsa mani. Na ɗaya kenan. Kuma ina na samu sa'a mata na wannan faɗace-faɗacen ana samun sauƙi.
Gidansu ɗaya duka?
Eh, jere suke, da rabawa na yi. Na ga kai zan sha wuya sai na haɗe su wuri guda. Kowacce da wurinta.
Ɗakin wacce ɗaki. Yanda dai iyayenmu suka zauna da.
Eh, kuma da yake gidan babba ne, kowane bai takura ba. Kaji kowacce da ɓangarenta da ɗakinta lafiya lau. Kuma ba ana samun sauƙi na faɗa. Saboda ni yanzu in na tadda suna faɗa ko tankawa ban yi.
To kai da ba ma zama kake ba.
Saboda kowacce tana tunanin ta ina zan ɓullo mata. Ka fahimta? In tadda suna rikici ko ai ba wai shirin ba. Wane hukunci ne zan ɗauka kanta shine matsalai. To shi yasa da na zo ma ko magana ce da na ce ya aka yi za ka ji an sake ta. To ana samun sauƙi.
Amma yanzu ka ce aurenka biyar ko?
Eh.
To kai yanzu a matsayinka na Bahaushe, in a nan aka ce Malam Lawal ya yi aure, sai Bahaushe zai ma fassara ya ce ai Malam Lawal mai aure saki ne.
Wallahi wannan tambaya da kai man na ji daɗinta.
To.
Dan ina cikin irin wannan matsalai. Har yau abin da dai nake ƙara gaya ma, babban abin da ke sa aurena ya samu matsala a baya rashin bincike.
Da kake yi.
Tunda akwai lokacin da aka raba gadon babanmu da ya rasu, ana ɗan rarrabawa abin da muka samu. Wallahi kowa ya je abin da ya dace da kuɗin shi, ni kawai na tarki aure. Kuɗin kaf suka ƙare ga neman auren nan zuwa yin shi. Kuma aka zo auren wata 3 yayi tangal-tangal ya zo zai wace. Yarinya ta yaji magana har kotu. Kai! Na ga abin asara ka sariƙa ta nuho ni. A'a, har an zo daga kotu an ga kayan ɗaki za a yi kul'i a biya ni kuɗi.
Aurenka na farko ne ko da mata?
Aurena matata ta biyu ta farko.
Eh.
Kawai ina kwance wani abu ya tuƙe ni.
Eh.
Dama ɗakin da amarya take ba rihi. Kawai na hau sama na ce ma uwar gidan ta ɗan je da Allah ta je gidansu su gaggaisa ta dawo wurin ƙarfe 10. Ni na ba ta wannan umarnin ta ce to. Na ga ma saurin da take yaƙi kawai sai na ɗauke ta saman mashin na kai ta na dawo.
Na ɗauko wani kahinta na ce, "Da Allah hau saman nan." Wallahi muka kwara kwano na shiga sama na zura kwaranga. Na tattaro da lehena da akwatuttuka na da wasu kuloli nata da samis samis, sai da na yo buhu biyu na masara na janye shi. Da aka maida har na hito na haska na ga sawuna, na koma ciki na share ɗakin. Billahillazi na dawo na sa kwano na buge, aka buge aka rihe rif lahiya lau. Wallahi da aka zo ɗaukar kayan aka zo aka ga kaya sai aka ƙi taɓa su, aka koma shari'a ta koma ɗanya.
Ɗanya.
Ka san har yau har gobe kotu abin da take lissahi da shi. Hujja.
Hujja, eh.
In dai kana da hujja kuma kana da bakin da za ka yi defending hujja, magana ta ƙare. Ka fahimta? Aka zo aka tambaye ni ya aka yi da mutunci na na yi haka. Na ce dalili na shine ni ban yi komi ba, ni ban taɓa sata ba kuma ban yi ba. Ɗakin nan da aka zo aka ga kaya, ina jin kwaɗo aka sayo aka kulle ɗakin nan na.
To ai wannan sata ka yi a gidanka kenan.
Eh, na yi. Ai mahita na nema. Wanda bai share masallaci ba sai ya share kasuwa. Ai ni ma.
Ganowa ka yi me zai faru?
Uwar yarinya ce ba ta son auren. Kuma da ita ta so aka yi abin, ta gane cewa yarinyar da yake tana sana'a tun da ta taho gidan miji sana'a ta durƙushe. Shi ne take ta struggling yadda za a yi auren ya ruguje ta koma kan sana'arta, kuma ko yanzu tana akan sana'a.
Na gane. Suna samun kuɗi. Eh.
Yauwa. To shi ne takaicin.
To kai a gidanka me yasa baka bar ta tayi sana'ar ba tana samun kuɗin? Dan hankalinka da Eh.
A'a, ka gane wani abu. Ai auren duka wata 3 da yin shi.
To.
Kuma tagalniyar abin da ya kawo farkon matsalar auren, ai 'yan kuɗi ne na samu. Lokacin ina ɗakin uwar gidan. Sai na ce ta zo mu tafi kasuwa mu je mu ɗan sassawo ma yara kayan sanyi. Ke kuma gudai, ki yi haƙuri sai gudar kasuwar in ta zagayo sai a je da ke, kuma rana yayi daidai da ki ina ɗakin ki.
Zagayo sai a je da
Amma gudun tsotsayi kada rana ta zo ba kuɗi, anshi ke ma a je hannunki.
A je a wurin.
Idan lokacin yayi zan ɗauke ki mu tafi. Ka ji abin da ya haɗa rikicin har ya kai ga wannan.
To ai ka yi adalci, me ya?
To ai su ba su ga adalcin ba. Kai da ka lissawa da hankali ka ga na yi adalci.
Eh.
To shi ne wannan abu ya haɗa. Wallahi aka koma fa daɗa. Na ce ma alƙali ni kwaɗo aka sa aka kulle. Kuma bayan an kulle da kwaɗo sai da suka zo da ƙurƙura suka kwashe kaya. Da suka zo gidana ko sallama ba su yi ba suka ebi kayan nan. Ya kamata a yi sallama a yi man bayani a ɗauka. Na kira wanda ya ɗaura mata aure ta ce ba na gaya mai ya kira ta yana mata magana a tsakar gidan ta riƙa ba uban da ya isa ba a sai mata kaya ba a hana ta ɗauka. To ai amfani ne da wannan damai. Ai kayan ba su ɗaukuwa in ba an yi amfani da wannan damai.
Na gane.
Ai ta zo ba sallama ta shiga ita rayuwa almautu wahida a sababu kasira. Yau ana iya wayewar gari da ke kin yi posting yanzu na abin da bai dace ba. Zuwa azahar a ce kuma zana'i da ke ake gayyata. Abin da za a ci gaba da posting wannan abin da kika yi wanda bai dace ba. A duk sadda ka kafa ma kanka kyamara, ka ƙaddara ma rayuwarka in kai bidiyo zuwa yanzu da safe zuwa azahar ya kasance ka ba ranka babu kai, me zai je ya dawo? Ka yi abin da in ya je ya dawo za a yi ma addu'a ta gari. Ni idan Allah ya taimaki, idan Allah ya ɗaukaka ka ko baka wulaƙanta kanka ba, in dai da kwai ɗaukaka za ka ɗaukaka. Da ka watsa ma jikinka kwata ko ka yi wanka da me ko ka buga ma jikinka bulo, duk abubuwa ne waɗanda a musulunci sun haramta.
Kai da zancenka da labarinka ka ɗaukaka. Ka tafi Baka ma sani ba.
Wallahi ni ban kawai ni ban ma san na ɗaukaka ba sai da na shiga gari na ga ana ta yi.
Ana Malam Lawal ya.
Abin yana bani mamaki. Wata magana da zan yi mutane su yi dariya, ni in na kalle ta ba abin dariya ba ce.
Normal. Eh.
To duk wannan abubuwan su ne.
To bari in baka wani labari da kai wannan maganar ƙarshe. Shi wa iya wannan abun da kake gani ba iya wai old boys ɗinku ne ko a gari.
Eh.
Har Saudiya ya zama. Yanzu akwai wani layi a Saudiya da 'yan Kano suke zuwa ko 'yan Najeriya. Duk shekara in aka je hotel ɗin ba a zama, ana zama a ƙofar hotel ɗin a waje. Sai a duba wannan shekarar wane ya zo.
Dan Allah ji. Makka ma an kai riya.
An kai maka wannan. Ah, zai ce ai wane wannan shekara a dake yake ba kuɗin zuwa.
Kai. Ɗan Najeriya.
Lissafa ake a ga su waye suka zo umara wannan.
Yanzu dan Allah to ina amfani? Ka je Makka dan kai riya. Ai ba dan Allah ka je ba.
To ka ji iya ba ina gaya ma.
Ka ga ba maganar ibada ake ba, maganar saɓon Allah ake. Kuma in ka saɓa ma Allah nan linka ma zunubi za a yi.
Wani shi yana gani zuwa umaran nan shine baza capacity shi.
Wani zai je don ya yi hotuna.
Kawai ya je a gan shi ya je. Eh.
Idan ya je don ya yi hoto, Allah ya ba shi sakamakon hotunan da ya yi. Mu dai kam in Allah ya kai mu umara, dan lada za mu je mu yi aikin lada mu taho mu. Ko hoton ma ba lalle mu yi shi ba. Sai dai ko mu yi shi don abokan arziki su yi mamu fatan alheri.
Dan tarihi kuma mutum yauwa a gani a ce an yi.
To kaji, kaji gaskiyar lamari.
To Malam Lawal, muna godiya. Tun da ka baro gida ka zo har takanas ta Kano, na san za ka shiga kasuwa da yau.
Masha Allah. Wallahi.
Ka baro kuma.
Wallahi yanzu ba alhamdulillah.
To Allah ya bar zumunci.
To na gode.
Eh, Allah ya bar zumunci. Mun gode. To masu kallon mu, kun ga yadda ta kaya da Alhaji Lawal. Ya cikakken sunan ka yake?
Lawal Sa'idu, Lawal Asia.
Lawal Asia.
Eh.
Bakatsine ne mai mata uku.
Ƙwarai.
Amma muna sa rai nan da 'yan watanni zai cike ta huɗu.
A'a, hidda ran nan.
In dai Lawal ne da rigima.
Don Allah ka hidda ran nan, ba ni sa rai ni daga ɓangaren.
Za mu ƙara dawo muku da shi insha Allahu ya ba mu.
Kuma ƙwarai ko zan yi magana.
Eh.
Zan sake dawowa zauren nan naka, shi kuma in na zo ka ga na gama gabatarwa da faɗakarwa.
Eh.
To shi kuma labari zan ba da na ba da dariya. Kuma wanda zai nishaɗantar da al'umma.
Akai akai in ka ji kana da labarai bayan wanda kake yi personally, za ka ke zuwa zauren nan kana ba al'umma. Bayan mun tattauna matsaloli na ƙasa da arewacin ƙasar nan, kai kuma sai ka zo ka kwantar musu da hankali ka ɗan sa su nishaɗi.
To alhamdulillah, na gode.
To mun gode da lokaci da kuka ba mu. Malam, Allah mai da kai lafiya.
To na gode ƙwarai. Yauwa.